Sananne.
Ita ma tambayar da muka samu wani ce daga ita zan sake ba mu koma cikin maudu'i, saboda tambayoyin da ainihin bayanin da muka yi a wancan lokaci ya ɗauki hankalin mutane. To shi yasa na ga tambayoyin wannan suna da muhimmanci.
A tambayoyin da suke abin nan,
To daga nan sai mu dawo mu ɗora daga inda malam kake bayani. Sai kuma abin da ya shafi wani Alhaji ne ya ce, to mu malam, idan za mu tafi aikin hajji, kuɗin hadaya ana ce mana kuɗi adadi kaza ne, ko a cikin tumbiyan ka duk gaba ɗaya da wannan kuɗi ne za ka biya, sai a ware a ba waɗanda su kuma akwai kwamiti wanda su ne za su zo su so dabbobin domin a yi maku hadaya da su, saboda ba zai yi a ce alhazai kamar jihar Kaduna ce da mahajjata 7,000, kuma a ce duk 7,000 duk ku tafi kasuwa wurin sayan dabbobi, kaga ai duk ba tsari, ga wahalawa.
Okay. A ba wasu. Na'am.
To akan tanadi wakilci a cikin wannan aiki a hukumance.
Na'am.
Malam ya ce amma sai shi shakku ya samu, amma kaga bai kamata ya samu shakku tunda bai da tabbas. To wani lokaci din su sukan fahimci kaman ba a cika yin hadayan ga adadin duk alhazan da suka ba da kuɗi ba. To sai na ce amma tuna tambaya ne bari in buru daga malam Basiri, malam ko akwai shawara?
To gaskiya ne. To.
Su dai ba za a kore magana gaba ɗaya ba, ba za kuma za a tabbatar da ita ba, amma idan akwai wannan hakan na faruwa, menene haɗarin abu? Idan kuma bai faruwa, alhamdulillah.
To ni ɗin dai zan ce na ɗan experience kaɗan, tunda ni na zama member a National Hajj Commission na Ulama Team.
Na.
Wato kwamitin malamai na Hajj Commission na ƙasa, na yi member a ciki a 2019, hajjin da aka yi kafin corona. To kuma duk da ban shi nan shiga cikin waɗannan abubuwan da yawa na wannan yadda ake waɗannan abubuwan ba, amma akwai wanda muka zauna tare da shi. Kuma na ga mutane sun bashi abubuwan hadayansu da yawa, wanda ya kuma isar da su gwargwado yadda aka bayar a hannunsa.
Alhamdulillah.
Wani babban malami a cikin garin Kaduna nan, cikin malaman mu na Kaduna nan, Malam Dr. Ishaq.
Yunus ko?
Eh.
Kai gaskiya to ai ka ɗauko magana ma malam wallahi.
To na zauna tare da shi.
To malam tsaya nan, tsaya nan kafin ka sauka.
Eh.
Malam bayi da lafiya.
Allahu Akbar kabira.
Kuma wallahi Malam Ibrahim kasuwar bacci lalle zan kama ka, ka je ka gaida malam na gan ku.
Allahu Akbar. Inna
Ina so in san wani asibiti yake, wallahi bayi da lafiya.
ban sani ba wallahi. Inna lillahi da ba duk rashin sanin ba da mun biya in mun tashi nan mu gaishe shi.
Bayi da lafiya. Ka eh gaskiya.
Amma in mun tashi sai ka kira waya.
Eh da Allah wanda ya san asibitin da malam yake yi mana text kai tsaye, malam muna so mu biya a gaishe shi saboda muhimmancin mu ambace sa ne. Kuma duk wanda suke tare da mu a faɗin duniya gaba ɗaya wannan lokaci muna so ku roƙa masa Allah, Allah ya warkar da shi, ba mai warkarwa sai Allah. Allah ya ba malam Sheikh Ishaq Yunus mutumin kirki ma, bawan Allah ma, mutum mai wanda ya iya mu'amala mala ya iya mu'amala.
Mutumin kirki ƙwarai da gaske, ƙwarai ƙwarai. Mun yi aiki da shi sosai sosai, mun ƙafan shi ƙafa na, ƙafan shi ƙafa na, har muka je muka dawo duka.
Ikon Allah, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya warkar da shi.
Allah sarki, wallahi mutumin kirki, bawan Allah sosai.
To malam kana magana cewa an ba shi amana kuma ya zartar da amana kamar yadda aka ba shi.
Na san da ya zartar da shi gwargwadon yadda aka bashi.
Na'am.
To ni na san akwai wakilai irin waɗannan na malamai ne suna aiwatar da irin wannan abu gwargwadon yadda aka ɗaura afrad, ɗaiɗaikun mutane suka ba su, ko kuma wanda kila a hukumance aka ba su su isar, suna isarwa gwargwado yadda aka ba su gaskiya.
Na'am. Alhamdulillah.
Amma kuma ba za ka ce kuma ka tsarkake abin akwai waɗanda lalle lalle ba za a samu wanda ba sa yi ba. Za a iya samun kuma waɗanda su kuma suke yin son zuciyarsu ko wani abu wannan. To kaga duka wannan sanin gaibu sai Allah.
Sai Allah, na'am.
Ni dai wadda na sani, wa ma shahidna illa bima allimna. Saboda haka nan, amma idan kana da shakku, an ce dole sai ka biya a can, dole an sa ni a cikin sai ka biya? In ba to shikenan sai ka biya, sai ka sake yin wani da wani kuɗin don ka samu natsuwa.
A'a, ba shi ne, eh, yawa. To ai eh.
Idan ko ba dole ba ne, sai ka riƙe kuɗinka, in ka je sai ka biya ka siya ka je kai abinka, shikenan. Ai ɗayan biyu ne ko?
Eh, to malam yanzu a nan akwai wata ita kuma gaskiya na samu tambayoyi nan da yawan gaske, wasu duk sun je sun yi tumatta'i ne, tumattu'i da wanda akwai hadaya bayan kammala, amma kuma wasu ba su da kuɗin da za su yi hadayan a Makka.
Mm. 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 Mm.
To malam me mafita? Na sa akwai mafita, amma me mafita?
To, ai shi dai wanda ka ga misali mutum da farko akan so mutum ya duba ƙuduransa.
Na madiyan da ma'anawiyan, na lafiya da na ajihu, kafin ma ya shiga ciki. Kafin ya shiga irin wanne zan yi, wanne ne ba zan yi ba.
Shi aikin hajji kenan.
Shi aikin hajji. Wani kala zan yi? To ai ne kaza, akwai bukatan kaza, akwai bukatan kaza. To na tanaji wannan bukatan. Kaga yana daga cikin abin nan, kamar mutum ya ce zan je hajji amma kuɗin jirgi kaɗai nake da shi, sai a ce a aikin hajjin ka bai za ka je ba, yaya? Ai ba za ka, ina da iyali? A'a, na ba su ga Allah. Eh, akwai masaka, amma ce wannan wani abu ne za mu zo kan shi daga baya, amma dai kai abin nan ɗin shi. To wannan kenan. To amma idan har ya zama ba su yi ba, mutum lokacin shi ya yi, abin nan bai yi ba, to kaga ya zama nauyi a kansa, zai biya shi daga baya. Ya zama wannan nauyi ne a kansa, shi kenan, amma ba za a ce hajjinsa ya ɓaci ba.
Eh, kamar wai daga azumin da za su yi haka, maybe su yi azumi nawa, amma misalin sun dawo
Siyamu salasata ayyamin ɗin nan fil yammi hajji wa sab'atin tilka asharatun Kamila.
idza raja'tum ba kamila.
To dama shine kaga ya zama nauyi akan shi wannan azumi yanzu. Idan bai samu hadayan baligal ka'abati ba kamar yadda Qur'ani ya ce, to fa siyamu salasata ayyamin fil hajji, sai ya azumin kwana 3 a can. In yi na kwana 3 nan sai ya dakata, ya ci gaba da hidimansa. Idan ya koma gidansa sai ya guda bakwai, raguwan bakwai ɗin nan. Duk da wasu na ruɗe cewa a'a, wannan dama ne aka bayar, amma dai zahirin nasi ya ce ne uku a can, bakwai a gida. Tilka asharatun kamila, sai su haɗu su zama guda 10.
Guda 10.
Shi kenan, sai ya zama ya gama abin nan ɗin shi.